بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. باكن ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya zagayo da mu wannan rana ta Talata 28 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1442, kuma muna 12 ga watan ɗaya shekara ta 2021, don ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na babban malami Shamsuddin Zahabi rahimahullahu ta'ala. Bayan karkarewar mu game da bayani akan babban laifi na cin riba, za mu tashi kabira ta gaba, bayani akan kabira a nan athalithata ashara, shine akilu malil yatimi wa zulmihi. Ma'ana cin dukiyar maraya da zaluntarsa. A can littafin Imamu Zahabi wannan kabira ta takwas ce in ban mance ba, kuma ya ce aklu malal yatimi ma'a zulmihi, ma'a zulmihi, tare da zaluntarsa. Dukiyar maraya, wanda ake nufi da maraya shine wanda mahaifinsa ya mutu ya barsa yana ƙaramin yaro. To ɗan abin da mahaifinsa ya mutu ya bari, an nemi al'umma da ko a samu waɗanda za su tsayu da kula da wannan maraya da abin da aka bar masa. To cinye abin da aka bar ma maraya da zalunci yana cikin manya-manyan zunubai. A nan littafin ya ce kabira ta 13, amma littafin Imam Zahabi kabira ta 8. Qala Allah ta'ala, subhanahu wa ta'ala na cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya zulman da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim naran, kai tsaye lalle suna ci ma cikunansu wuta ne, suna cin wata irin wuta ne a cikin cikunansu. Wasa yaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutar sa'ira. Cewa masu cin dukiyar maraya da zalunci ya fitar da waɗanda suka yi amfani da dukiyar suka ci ba ta hanyar zalunci ba, ta hanyar da shari'a ta ambata a cikin suratul Baqara. Subhanahu wata'ala na cewa wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Suna tambaye ka game da maraya, ya za a yi da shi, ya za a yi da dukiyarsa. Subhanahu wata'ala ya ce kyautata, ka ce musu kyautata ma maraya A gyara shi, a gyara dukiyarsa shine alkhairi, da a bar shi ya ɓalɓalce, da a ƙyale dukiyar shi ta lalace. A inganta shi, a inganta dukiyarsa. Subhanahu wataala ya ce in ma kuka yi cuɗanya da su a cikin naku haƙƙin da nasu haƙƙin, shi ya fi alkhairi. To ‘yan uwanku dai ne, da za ka tattaro su ka mai da su gidanka kaman kai ka haife su, kaman ‘yan uwa, su ci su sha a gidanka ba tare da wani bambancewa ba, ka haɗa su da ‘ya'yanka. To Allah ya ce ‘yan uwanku dai ne. Allah ya ce ya san maɓannaci daga mai gyara, ya san mai nufin ɓanna game da dukiyar maraya daga wanda shi gyara yake nufi. Kuma da Allah ya ga dama sai ya wahalar da ku, ya takura muku, ya ce ba za a taɓa dukiyar maraya ba ko ƙwandala, kuma dole a haɓakan mai da ita, a yi ta sana'a ta yawaita ta girma. Idan ya kai halin mallakar hankalinsa a miƙa mai kuma abin shi. To da Allah ya ga dama haka zai muku, amma bai yi ba, sai aka ba da hanyoyi ta inda za a haɓakar da dukiyar, kuma kai da kake wahala da ita in ka so kayan da zaka. Wa batalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. To masu cin dukiyar maraya da zalunci, a mutu a bar maka marayu, kowa ne kai, kowan uba ne kai, ko ƙanin uba ne kai, ko na uwa ko ma nawa, kuma ka zo ka lalabe wannan dukiya ka hada da taka har a mance. Lokacin da yara za su girma sai ka ce ai duk ka sa su boko, ina dukiyarsu? Ba inda aka ga cewa an haɓake ta hatta zama wani abu. Babu wani littafi da kai rubutu ga abin da kake da ita, babu. Ka haɗa ka cinye, ba abin da ya dame ka. To in kana wannan kana ci ma kanka kamiya miya ne, ka ci ma kanka dukiya ta hanyar zalunci. Gobe kiyama mutum zai tashi kuma za a jefa shi a cikin wutar sa'ira. Wutar sa'ira kuma wutar arna ce, wutar kafire ce. Allah ya kare mu. Wa qala ta'ala wala taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Subhanahu wata'ala ya ce kada ku sake ku kusanci dukiyar maraya, kusanci ma kada ku sake ku kusanci dukiyar maraya, ballantana ma ku cinye, sai da hanya wadda take mafi kyau. Hanya mafi kyau ita ce wadda shari'a ta yi bayani yadda za a haɓakan mai da dukiyarsa ɗin, da kuma yadda za ka ɗan iya tarayya da shi a matsayinka na talaka fakiri, ba ka iya ɗaukar ɗawainiyarsa gaba ɗaya, dole har kai ma sai ka ɗan riƙa ci daga dukiyarsa ta dalilin wahala da kake mashi da kuma haɓakar da dukiyar tashi. Hatta ya buluga ashudda, har ya kai matsayin ƙarfinsa, har ya kai ƙarfinsa, in an tsinkayi shari'a gare shi ya yi hankali, za a iya ba shi dukiyarsa, sai a kafa shaidu a ba shi dukiyarsa. Nan ya yi da sada cewa hatta ya buluga ashudda, can a cikin littafin Imam Zahabi ya tsaya ne wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala fil mi'raj, ya faɗa a mi'raj da aka yi da shi, Ya ce fa'iza ana birijalin wa qad wakala ko wakila bihim rijalun yafukkuna lihahum wa akharuna yaji'una bis-sukhuri minan nar fayaqdhifunaha bi afwahihim wa takhruju min adbarihim. فقلت يا جبريل من هؤلاء؟ قال إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. Wannan hadisin baya cikin littafin Imam Zahabi. Abin Imam Zahabi ya ƙara da shi shine an karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci ababe bakwai ɗin nan masu halakaswa. Daga ciki ya ambaci akwai cin riba. Cin riba. Daga nan sai yake cewa wa kullu waliyyin liyatimin, yana nan rubuce a littafin naku amma ba daidai yadda shi Imam Zahabi ya rubuta ba. Ya ce wa kullu waliyyin liyatimin, dukkan wani mai jibinta al'amarin maraya, kana faqiran, wanda ya kasance yana kula da maraya amma shi talaka ne, fa'akala bil ma'ruf, ya ci dukiyar da abin da aka sani a al'ada ko shari'a, fala ba'sa alaihi, babu laifi a kansa. Wa ma zada alal ma'ruf, duk abin da ya daɗu akan abin da shi aka sani, to fasuhutun haramun, ƙamiya-miya ne kuma haram ne. Wal ma'ruf, shi abin da aka sani a shari'a ko al'ada, yarji'u fihi ila urfin nas, ana mai da shi ne zuwa ga al'adar mutane, yanda suka yi ko yanda suke yi. Idan mutum ya tsayi da yin, ba a cewa ya ci dukiyar maraya a al'adance ya suke yi, to sai a koma a nan. Kuma mutanen ma almu'minin, masu imani, ba masu handama da babakere ba, alkhali na min al-aghrad al-khabitha, waɗanda tunaninsu da komi ya wofinta, babu gurɓatar tunani da manufa, ba su da gurɓatattan manufa wurin wannan ta'ammuli da dukiya ɗin. To irin waɗannan muminai ɗin masu imani su ake kallon yaya suka yi, yaya al'ada ta gudana, sai a yi koyi da su. Ba a ɗauko yanayin da 'yan handama da babakere a ce to ai wane ga yanda ya tafiyar da dukiyar marayun gidansa, wanda ana bi a hankalci sai a gane wannan kawai ya lalata masu dukiya, ya ci masu dukiya. To ba irin wannan ba. To wannan gaba da mu karanta yanzu iyakar abin da Imamu Zahabi ya rubuta kenan a cikin littafin shi game da cin dukiyar maraya da zalunci. Duk abin da za mu ci gaba da karantawa yanzu baya cikin littafin Imamu Zahabi. Daga ciki akwai wani hadisi na makaranta yanzu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yarda, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin da aka yi tafiyar sama da shi, da aka yi mi'raji da shi, yana cewa sai ga wasu mazaje, na ga wa'innan mazaje ɗin ko waɗansu mutane, an wakilta waɗansu mutane gare su, suna kama gemunsu suna ɗaurewa suna kwancewa, kamar a ce suna ja. Kuma ga waɗansu mazaje ɗin suna zuwa da manya-manyan duwatsu daga wuta suna jefa musu a cikin bakunansu. Wa takhruju min adbarihim, kuma waɗannan manyan duwatsun na wuta da aka jefa musu a cikin bakuna suna fita daga duburarsu. Faƙultu, sai na ce, ya Jibrilu, man ha'ula, su wane ne waɗannan mutanen da ake ma wannan irin kalan nau'in azaba? Ƙala, sai ya ce ga aya nan, innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara. Lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, To sani dai suna cin wuta ne a cikin cikunansu. Ya ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaita hadisin, kuma hadisin sai dai kuskure, Imam Muslim bai ruwaito shi ba, kamar yadda ga nan ma a cikin su kan sunan sun rubuta kuskure ne, kuma hadisin ma bai inganta ba. Karewa a ce Imam Muslim ya ruwaito shi ko? وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يبعث الله عز وجل قوما من قبورهم تخرج النار من بطونهم. Allah subhanahu wata'ala zai tada waɗansu mutane gobe kiyama daga kaburburansu. Suna tashi daga kaburburansu, za a ga wuta tana fita daga cikin cikunansu. Ta'ajjaju afwahuhum naran, wani rubutun ta ta'ajjaju afwahuhum naran, bakunansu suna balbali da wuta, bakunansu suna ta balbali da wuta. Faƙila, sai aka ce, man hum ya Rasulallah, su wane ne waɗannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za su tashi daga kaburbura cikunnan suna fitar da wuta? Qala, ya ce, alam tara anna Allah ta'ala yaqul, baka gani ba Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, innama yakuluna fi butunihim naran, lalle suna cima cikunnan su wuta ne. Shi ma hadisin da kawo shi a rufe kuma aka ce Abu Huraira ruwaito shi, na ɗaya kuskure ne, Abu Huraira bai ruwaito shi ba. Na biyu kuma hadisin isnadin sa bai inganta ba, bai inganta ba har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda haka hadisin da'ifi ne. Wa qala as-Saddi ko as-Suddi rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, Imamu Suddi, Allah ya ji kanshi ta'ala, ya ce yuhsharu akilu malil yatim, mai cin dukiyar maraya zulman da zalunci za a tashe shi yawmal qiyama, ranan gobe kiyama. Walahabun nari, harshe na wuta, ya khruju min fihi, yana fita daga bakinsa. Wa min masami'ihi, harshen wuta yana fita daga kunnuwansa, wa anfihi, da hancinsa, wa ainihi, da idonsa. Kullu man ra'ahu, a farfajiyar kiyama dukkan wanda ya ga wannan mutum, ya arifuhu, zai gane shi da cewa annahu akilu malil yatim, wannan shine mai cin dukiyar maraya. Saboda gobe kiyama, kamar yadda ayoyi da dama da hadithai suke ta nuni, akwai kala-kalar mutane masu alamu daban-daban, wanda da zarar aka game wannan alama to shine mai laifi kaza, mai alama kaza, mai laifi kaza. To haka shi ma wanda duk ga ya tashi bakinsa na fitar da wuta, kunnuwansa na fitar da wuta, hancinsa wuta, idonsa wuta, to kowa zai san cewa wannan wanda ya cinye dukiyar maraya ne a zaman duniya. Allah shi kiyaye mu. Bari mu karanta abin da ya rubuta nan. Yace qala ulama, malamai suka ce, na faɗa muku wannan gabai akwai ta a cikin littafin Imam Zahabi, amma nan an jirkita ta, duk da mun karanta yadda take a cikin littafin Imam Zahabi. Nan ya ce fa kullu waliyyin liyatimin idza kana faqiran, dukkan wani majibinci ga wani maraya mai ɗaukar nauyinsa, mai kula da shi, in har ya kasance fakiri ne shi, talaka ne, kuma ga maraya a gidansa, fa akala min malihi bil ma'ruf, sai ya ci daga dukiyar maraya ɗin amma da abin da aka sani, bi qadri qiyamihi alaihi fi masalihi, daidai gwargwadon tsayuwar da yayi ma maraya wurin kula da shi, wa tanmiyati malihi, da haɓakan mai da dukiyarsa.
To fala ba sa alaihi, bai da laifi akan haka. Wa ma zada alal ma'ruf, da abin da ya daɗu akan abin da aka sani, fa suhutun haramun, ya ci suhutu, ya ci kamiyamiya da haram. Liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man kana ghaniyan falyasta'fif, duk wanda ya kasance mawadaci ne kuma ga marayu ƙarƙashinsa da abin da aka mutu aka bar masu, to ya kame, kada ya sake ya ci komai, ya kame. Wa man kana faqiran, duk wanda ya kasance talaka ne fa, to falyakul bil ma'ruf, ya ci amma da abin da aka sani, ya ci dukiyar da alkhairi. Wa fil akli bil ma'ruf arba'atu aqwal, game da cin dukiyar da abin da aka sani ma'ruf akwai zantuttukan malamai guda huɗu. Ahaduha, zancen farko shine annahu al-akhidhu ala wajhi al-qard, mutum ya karɓi dukiyar maraya din ne ya amfani da ita ta fuskar bashi, ramce, ramce ne yayi, ga lokacin biya, idan yayi kuma zai biya. To wannan ba a cewa yayi zunubi, yayi laifi, sai ya zamanto ya irin dogon shaƙo ɗin nan ta inda shekaru ya iba, wanda da a ce ya ci gaba da haɓakan mai da dukiyar, to zuwa waɗancan shekarun da ya iba dukiyar ta ƙara yawa, ta linka, albarkata ta yawaita. To amma shi ya mai da dukiyar zuwa gare shi, ya ci gaba da juyawa yana ƙaruwa, sai ranar da ajalin ya cika kuma ya maida mai dukiyarsa yanda take a da, ta inda albarkacin da da za ta iya yi lokacin da aka batta, lokacin da ya ramta, yanzu ko rabin shi ma ba ta yi. Wannan in yi haka ya cutar da marayu. Saboda haka ya bi wata hanya ce nan tawayau da sunan ramce, amma ya lalata ma maraya dukiyarsa. Amma da a ce ɗan lokaci kaɗan ne, wata hidima ce, wani abu ne yanzu ramta, yi hidimar ɗan lokaci kaɗan, mai dome abinsa a ci gaba da juya mai, wannan ba a cewa ya laifi, wannan bil ma'ruf ne. Amma wanda zai ramta kamar wanda suke cinye dukiyar da sunan ai sun ranta ɗin, ka ji shiru, ba ranar biya, har yaran masu girma an ranci dukiyarsu ba ranar biya, ba a san ranar biya. Ai koya ta zama to ba taka bace ba, ko da taka dukiyar kai ta ƙare, wannan ta marayan ce kuke ci kuke sha, saboda wahalar da kake ta zama kamfani, kai ma ka zama ɗaya daga cikin masu aiki a kamfanin. To yanzu lokacin karɓa abinsa ya yi, sai ka bashi abin shi, ka bashi kamfaninsa. Mu koma hadithin nan na mutum uku ɗin da ake kira ashabul ghar ko, waɗanda suna tafiya suka fake a cikin kogo, ƙaton dutse ya mulmulo daga sama ya zo toshe bakin kogo ɗin. Suka ce kowanenmu ya roƙi Allah ya yi kamun ƙafa da mafi kyawawan ayyukansa da ya yarda cewa don Allah ya yi. Ai gaga a cikinsu akwai wanda 'yan haya ya ɗauka, 'yan ƙwadago suka zo suka yi masa aiki, ya biya kowa banda mutum ɗaya, bai anshi kuɗinsa ba, ya tafi. Shi kuma bai ce ai na san ko nawa kake bi na ba. Wannan kuɗin da ya fitas ya aje su, ya san ba nashi ba ne, su ya ci gaba da juyawa. Wanda ba dole ba ne ya wannan aikin, amma ya juya mai kuɗinsa tun suna ƙanana suka zama kaza, har suka zama, tun suna kaji har suka zama garke-garke na manyan dabbobi. Kaga wannan, kaga da ji ka san an ɗebi shekaru. Shi kuma watan wata rana fatara mai ta da tsohon bashi sai ta tado shi, ta koro shi, ya zo ya samu wannan mutum ya ce mai, ka gane ni?
Ya ce na gane ka. Ya ce to biya ni kuɗi na. Sai ya ce to zo mu ji, ba ko gaddama. Ya ce kaga wannan garken? Ya ce eh. Kaga wancan? Eh. Duk abin da ka gani nan, ya ce naka ne, kora ka tafi. Sai ce kada ka yi mini izgilanci. Izgili za ka yi min? Sai ce babu wani izgili a ciki, naka ne, kaji kaji yadda aka yi. Wannan bawan Allah ya kora dukiyar shi gaba ɗaya tafi, ya ƙara gaba. Shi kuma wannan bawan Allah ya roƙi Allah cewa ya Allah, in wannan aiki don kai na yi shi, ya Allah ka yaye mana abin da muke ciki. Nan take dutse ya ɗaga. Kaga Allah ya san dan shi yayi, kuma Allah ɗin ya karɓa. Saboda haka idan an sha bayani al'umma, ko ajiyar kuɗi aka baka ajiya, in ka san ba za ka aje ba, kada ka sake ka karɓan ma mutum dukiya da sunan ajiya. Ce mashi a'a, yaushe za ka karɓa? Zuwa wata 2. To na ramce su, ka ramta mani, zan sa su cikin harkar kasuwanci na in ta juyawa. Wata 2 in suka yi in baka kuɗinka. Ya ce na yadda, shi kenan. Amma ba za ka karɓi ajiyar bayan Allah da sunan amana kuma ka sa a cikin kasuwancinka ba, kai ta haɓa kasuwa, kuma lokacin karɓa ajiyar siye kuma ka ba su abin da suka baka. Ai ba ajiya kai musu ba, kai ba ajiya kai musu ba, su kuma ajiya suka baka, amana suka baka, kai kuma baka tsare ba. Saboda haka taka maka kana da dukiya, komin daren daɗewa, ko ma yaushe aka ce ana buƙatar kuɗi zaka bayas. To kuma ka san ba ajewa zaka yi ba. To kana da magabata da suka gabace ka tun cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nuna ma waɗannan mutane cewa ba ajiya suka baka ba, ramce suka baka. Saboda haka ramce suka baka, ba ruwansu da abin da dukiya za ta zama a wajenka. Kai dai in lokacin biya yayi za ka biya su abin da karamta. Wannan shine la darara wa la dirara. Amma in ba haka ba za a dinga ci ma kai fa kamiya miya. Na sha faɗa, mutane da yawa in dai game da harkar gyara ne a harkar samu, to ba san a ce su gyara, ba su so. Da ka kuskure sai ka ta ci ma kanka haram. Wanda ya baka ajiya, to ajiya fa ya baka. Wanda ya baka jingina, jingina fa ya baka. Jingine mai kawai. Ko ba haka ba? Duk abin da ke iya azuwa in an aje shi bai komi, bai da matsala. To in aka ba da jingine shi ba a taba shi, ba amfani da shi. In ko kai amfani da shi, to duk abin da ya samas na mai shi ne. Amma idan abin in ba a amfani da shi ba zai lalace, balbalce, to sai kai ta kula da shi, kaga aiki ya same ka. To sakamakon kula da shi, duk abin da ya samu kana da yanci ka ci ka sha a ciki, kai wanda ka samu. Allah iya mana. Wathani, abu na biyu, al'aklu bi qadri al-haja min gairi israfin. Mutum ya ci daga dukiyar maraya ɗin daidai gwargwadon buƙata. Abinci ne, abin sha ne, wanda dole a gida sai an ci an sha. To a ci daga dukiyar maraya ɗin ba tare da barna ba. Wannan kaman wanda aka ambata na talaka. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. والثالث نوك أنه أخذ بقدر إذا عمل لليتيم عملا. A karɓi dukiyar ta gwargwadon aikin da aka yi ma maraya, shi maraya ɗin. Ka tsayu da aikin kula da shi, kula da dukiyar tashi, kuma kaga kai ba za ka iya yi kyauta zalla fi sabilillahi ba. To.
Sai ka diba ka gani daidai gwargwadon da a ce wani ka ɗauka ya kula da ita ka biya shi, misali nawa ne za ka iya biyansa daidai gwargwadon wannan aikin da ya tsayu da shi kaza. To yanzu kai ke yi, sai ka ce to za ka riƙa ɗauka a matsayin kamar kana biyan kanka a wannan wahala. To shi ma ba a cewa ka ci dukiyar maraya da zalunci, yana cikin bil ma'ruf din, sai in niyya ta canza. والرابع نهدو أنه الآخذ عند الضرورة, shine yayin da aka shiga takura da matsatsi, babu wata hanya da za a iya fita sai ta hanyar taɓa dukiyar maraya ɗin daidai gwargwadon lalura, to ana iya taɓawa. Fa in aisara qadahu, in mutum ya samu dama da yalwa ya biya. Wa in lam yusir fa huwa fi hil, in bai samu damar ba haka a tafi a haka, ba a cewa ya ci haram. Wa hadhihi al-aqwalu, wa inna zantuttuka guda huɗu, zakara Ibn al-Jawzi fi tafsirihi, Ibn al-Jawzi ya ambace su a cikin tafsirinsa, wallahu a'lam. Wa fil Bukhari, ya zo a cikin littafin Sahih al-Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da mai ɗaukar nauyin maraya a cikin aljanna kamar haka ne. Wa ashara bis sababati wal wusta, ya nuni da yatsa manuni da na tsakiya. Wa farraja bainahuma, ya rabe tsakaninsu, ya rabe tsakaninsu. Ya nuna dai kusanci, yana da kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsayuwa da aiki da kula da maraya da yi. Wa fi sahih Muslim anhu sallallahu alaihi wasallam qala kafilul yatimi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke ɗauke da nauyin maraya mai kula da shi, lahu marayan nasa ne na jikinsa kenan, aw li ghairihi ko na waninsa can wanda ba su da wata alaka, to ana wa huwa ka hataini fil janna, ni da shi a cikin aljanna kamar haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya nuni da manuni da kuma yatsa na tsakiya. Kafalatul yatimi, me yake nufi da renon maraya? Hiya alqiyamu bi umurihi, shine tsayuwa da al'amuran maraya, tsayuwa da al'amari na maraya. Wasa'i fi masalihi, da kai komo ga duk abin da zai inganta rayuwar maraya, min ta'amihi, na kula da abincinsa da abin sha, wa kiswatihi, da tufafinsa, wa tanmiyati malihi, da haɓakar da dukiyarsa, in kana lahu mal, in ya kasance yana da dukiyar, an mutu an ban mai dukiya. Wa in kana la mala lahu, in kuma an mutu ba a ban mai dukiya ba fa, anfaqa alaihi, mai kula da shi din ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya tufatar da shi, wa kasahu, ya tufatar da shi, ibtigha a wajhillahi ta'ala, dan neman lada Allah kadai. Wannan shine a dunkule ɗaukan nauyin maraya, kula da maraya, renon maraya. Wani ya tambaya, ya zan reni maraya? Aka ce yanda za ka yi da ɗanka. Kawai a dunkule haka wani malami ba shi amsa. Ya za ka yi ma ɗan da ka haifa? Kaga kula da shi, abincinsa, abin shansa, tufafinsa, ɗebe masa kewa, sanya shi hanya ta makaranta don kada ya tashi mai jahili cikin al'umma ko daƙiƙi, bai san haƙƙin Allah ba, bai san haƙƙin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai san haƙƙin al'umma ba. A'a, a sanya shi makaranta, a kuma koya masa sana'a, a kai shi layin da zai koyi sana'a don ya dogara da kansa in yi girma. Kada a bar shi haka nan. Wannan kara zube da ake barin marayu a unguwa haɗari ne, haɗari ne. Kuma masu kuɗin da ke kowace anguwa in za su yi yanda Allah ya ce, wallahi za a ɗauki ɗawainiyar marayun da duk ke cikin anguwar dukkansu. To sai dai kaico Abin ba haka yake ba. Waɗansu ma nasu 'ya'yan ma ba su ɗauki ɗawainiyarsu ba, ballantana na wani. Kuma gashi abin mamaki, waɗansu bayan Allah sun tsayu tsayin daka akan cewa a tallafa ma marayu, a tallafa ma marayu, a tallafa ma marayu. Sun sanya gidauniya, amma gidauniyar ta ƙi cika. Gani ake kamar in aka bada kamar su aka ba, su za su ci su sha. Sai mutane su ƙi tallafawa, kamar cewa mutum ba zai mutu ba shi ma ya bar marayu. Ko ɗa ɗaya gare ka dai ka iya mutuwa ka bar shi a matsayin kuma maraya, balantana kana da 'ya'ya da yawa. Saboda haka riƙa tallafa mu marayu. Akwai abun jin nauyi, bai kamata ma mu bugi gaba ba sai watan azumi kadai kadai a tattaru a fiddo abin da wai masallaci ya tara tsawon shekara guda. Ga marayun tururu, sai ka iske taliya kwara 10 ko katan guda masu badawa da yawa, gero, yan tiyoyi. A taƙaice dai wani gidan kana miƙa musu shi ko kwana 4 bai yi, wani ya daɗe ya sati, shikenan kuma ka dawo kana ta hura hanci cewa kun ɗauki ɗawainiyar maraya. A ina? Kun dai iyakai yinku, in niyyar ku iyaka ƙarfinta kenan, sai a ce Allah ya karɓa. Amma in ka ji yadda ake yi ga masu ɗaukar da tallafa ma marayu, za ka gane cewa kunya ma za ka ji a ce kai nan mai ɗaukar nauyin maraya ne. Kunya ma za ka ji. Inda suka ci gaba suka san darajar abin da Allah ya ba su, suke ƙoƙarin su samu lada. In sun san cewa ba su da damar bugun gaba lokaci ɗaya su fitar da dukiya maɗuɗu ba ƙirga wurin tallafa ma marayu da gajiyayyu, to asusu suke yi na shekara guda. Kaga mutum a gidansa ɗan kasuwancin nan da yake bai rena ba, ya yarda duk abin da Allah ya bashi a kullum me zai aje don tallafa ma maraya in Allah ya kai mu lokaci kaza. Misali wani ya ce in lokacin azumi ya yi, wane ta goma shi da ƙoƙari zan yi don tallafan maraya. Sai ga asusu yake, asusu yake, asusu yake yi. Takardar shi da littafin shi na rubuce a inda yake tara kuɗin, cewa ko ya mutu dukiya kaza ba tashi bace ba, ga abin da yake yi da ita ko ga abin da zai yi da ita. Sai ka iske dan watan azumi ya zo, marayu suna ta wandaƙarsu irin yadda masu ubanni suke wandaƙarsu. Ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, ba su rasa sutura ta ɗaurawa ba. Ballantana a ce za a je masallacin idi a ce su ma ba su da abin sanyawa. Allah ba mu ikon kiyayewa. Wa qawlihi fil hadith, ko wa qawluhu fil hadith lahu aw li ghairihi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce marayan na mutum ne ko na waninsa, ai sawa'un kana al yatimu qarabatan aw ajnabiyyan minhum. Wannan maraya din zumuntar mutum ne ko manisanci ne daga zumuntarsa. Fal qarabatu mithlu an yukaffilahu jadduhu. Qaraba na zumunci shine kaman kakan mutum ya ci gaba da renonsa, au akhuhu ko kuma dan uwansa, au ummuhu ko mahaifiyarsa, au ammuhu ko kuma amminsa dan uwan uba, au zauju ummihi ko kuma mijin mahaifiyarsa, au khaluhu ko kuma dan uwan uwarsa, au ghairuhu min aqaribihi, kai ko wani wannan ma daga cikin ma'abota kusancin mutum. Wal ajnabi, shi ko wanda yake maraya na nesa, man laysa bainahu wa bainahu qaraba, shine wanda babu zumunta tsakanin mutum da shi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man damma yatiman, nan da ya rubuta man damma yatiman min almuslimina ila ta'amihi wa sharabihi hatta yughniyahu Allah ta'ala awjaba Allah lahu aljanna illa an ya'mala dhanban la yughfar. Amma wani hadithin cewa yi man damma yatiman lahu aw li ghairihi hatta yughniyahu Allah anhu wajabat lahu aljanna. Hadisin Tabarani, hadisin Imam Tabarani ne, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin silsila. Amma a wannan da wannan ruwaya din suna ganin isnadin da'ifi ne. Wanda duk ya tattaro maraya zuwa gare shi, marayan nan nashi ne, na zumuntarsa ne ko na waninsa ne da ba su da alaka na zumunci, ya haɗo shi ya tattaro shi gare shi har Allah ya wadata shi, ya kai matsayin da zai rabu da shi ya ci gashin kansa. To wannan mutumin sakamakon wannan tsayuwa da aikin da ya yi ga marayan, wajabat lahul janna, aljannar Allah ta tabbata gare shi. A nan ya ce wanda ya tattaro maraya na daga musulmai, a wani ruwaya baina abawaihi, ya tattaro shi zuwa ga abincinsa da abin shansa, ya riƙa zuwa yana karɓa abinci, abin sha da abin da zai tsayu da rayuwar shi da shi har Allah ya wadatar da wannan maraya din. To wanda ya tsayi da haka, to aujaba Allahu lahul janna ko wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata gare shi, sai in fa ya yi aiki na wani zunubin da ba a gafarta shi, kamar me? Kamar shirka. Ita ma in ya mutu bai tuba ba, to sai fa in haka. Hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi, shi wancan da makaranta sama a cikin Musnad nashi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man masaha ra'sa yatimin, wanda duk ya shafi kan maraya, la yamsahuhu illa lillah, a wani wurin lam yamsahu, bai shafe shi ba sai don Allah, da tausayi da jin kai da rahama. To illa ay kana lahu bi kulli sha'ratin marrat alaiha yaduhu hasana, to ya kasance dukkan gashin da hannunsa ya biya shuɗe akan kansa yana da lada adadin wannan gashi din. Wa man ahsana ila yatimin, duk mutumin da ya kyautata mu wani maraya namiji aw yatimatin ko maraya marainiya mace, indahu a wajensa, to kuntu ana wa huwa hakaza fil janna, ni da shi za mu zamanto kamar haka a aljanna. To shi ma hadisin waɗansu malaman sun da'afa shi, akwai malaman da ke ganin da hadisin ma da aka ambaci shafar kan maraya bai ma inganta ba. Waɗansu malaman suna ganin a'a, akwai waɗanda suka inganta, akwai waɗanda ba su inganta ba. Allahu a'lam. Wa qala rajulun li Abi Darda radiyallahu anhu, wani mutum ya faɗa ma Abu Darda, Allah shi kara masa yarda, ya ce ausini bi wasiyya, da Allah kai min wasici da wata irin kalar wasiyya. Qala sai ya ce irhamil yatima, ina maka wasiya da ka ji tausan maraya, wajnihi minka ko wa adnihi minka, ka kusanto maraya zuwa gare ka, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da maraya daga abin da kake ci na abinci. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atahu rajulun yashtaki qaswata qalbihi, ya ce domin ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wani mutum ya zo ma manzo yana kawo ƙarar ƙeƙashewa zuciyarsa. Alama ƙeƙashewar zuciya shine ba wani alkhairi da ke maka tasiri. Ƙur'ani bai ma tasiri, wa'azi bai ma tasiri, ba ka jin tsoron Allah. In ka tashi harka ka kawai kake yi, mutuwa ba ta girgiza ka, ba abin da ya dame ka, zuciya ta bushe. Duk wa'azin da za a yi, ayoyi da hadithai, ina kawai za ka ji ka kawai kai Kamar ma wani bayanin ake ba wannan ba. Zuciya ta bushe, ta ƙeƙashe. Cikin bayi waɗanda suke manisanta daga Allah su ne waɗanda suke masu ƙeƙasassar zuciya, ba tausayi, ba imani. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: in aratta an yalina qalbuk, in har kana son zuciyarka ta yi taushi, fa'adnil yatima minka, to kusanto da maraya kusa da kai, wamsah ra'sahu, ka riƙa shafar kansa, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi daga abincinka, fa inna dhalika yulayyinu qalbaka, wannan zai riƙa tausasar da zuciyarka, wa taqduru ala hajatika, kuma zaka riƙa samun iko akan biyan bukatarka, ma'ana zaka riƙa samun cimma biyan bukatarka. Cikin magabata sai dai a ga mutum gashi bai da shi, an san bai da shi, amma sai a ga bayan lokaci bayan lokaci haka ya je kasuwa ya sai nama mai yawan gaske, ya sai kayan zaƙi, ya kinkima abinsa ya kama hanya, sai a ga ya shige wani gida ya yi sallama. Gidan an san mai gidan ya rasu, matan gidan ce kawai da 'ya'yanta kawai, shi kenan sai a ga ya ba da kayan nan ya taho shi, wanda shi kuma bai sai makan shi irin waɗannan kayayyaki. Irin wannan rahama suke nema, irin wannan jin ƙai ɗin suke nema. Su ma tsoron suke in sun mutu sun bar marayu, kada a bar marayunsu su ɓalɓalci, shi yasa suke tanyan na wasu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Shi ma hadisin ana ganin hadisi ne hasan, hasan li ghairihi, kamar da yake cikin Sahihu Targhib wa Tarhib ne Imam Al-Albani. Wa mimma hukiya, yana daga abin da aka hakaito na labari, tana yiwo gaskiya ne, tana yiwo kuma share naye ne. An ba'd salaf, daga wanda suka gabata, qala, ya ce: kuntu fi bidayati amri mukibban ala al-ma'asi wa shurbil khamr. Shi ke ba da labari da kanshi, wani mutum yana cewa a farkon al'amari na da kife nike akan sabon Allah da shan giya. Fa dhafirtu yawman bi sabiyyin yatimin, sai ne ki cibis na yi sa'a da wani yaro maraya, faqir, talaka, fa akhadtuhu, sai na ɗauke shi, wa ahsantu ilaihi, na kyautata mashi, wa at'amtuhu wa kasautuhu, na ci da shi, na shayar da shi, wa adkhaltuhu al-hammam, na shigar da shi ɗakin wanka, wa azaltu sha'thahu, na gusar da biringizan gashinsa, wa akramtuhu, na girmama shi, kama yukrimu ar-rajul waladahu, kamar yadda mutum ke girmama ɗansa, yake kimanta ɗansa ya ba shi kulawa, bal akthar, ya ce kai sama da haka ma na yi. Fabittu laylatan ba'da dhalika, bayan nan sai na kwanta bacci, fara'aitu fi nawmi, sai na ga a mafarki na, annal qiyamata qad qamat, kaman ga na an tada alqiyama, wa du'itu ila alhisab, aka kira ni zuwa ga hisabi, wa umira bi ila nar, da aka yi min hisabi aka yi umarni da ni cewa a yi gidan wuta, lisu'i ma kuntu alaihi min al-ma'asi, saboda mummunan abin da na kasance a kansa na zanubbai, na sabo. Fa habasatni zabaniyatu liyamdu bi ila an-nar, zabbaniyawa mala'iku suka tsare ni, suka kama ni dan su gaba da ni zuwa gidan wuta. Wa ana baina aidihim haqir dhalil, gani a gabansu kaskantacce, wulakantacce. Ya jurruni sahban ila nar, suna jana a kife a fuskata zuwa gidan wuta. Wa idha bi dhalika al-yatim, sai ga wannan maraya din, qad i'taradani bit tariq, ya gitta min a hanya, ana jana zuwa wuta, ya ce sai ga wannan maraya ya gitto ya tsaya mini. Wa qala, ya ce: khallu anhu ya mala'ikata rabbi, ya ku mala'ikun Ubangiji na, ku ƙyale min shi, ku ƙyale shi, hatta ashfa'a lahu ila rabbi, har in je in nemo cetonsa ga Ubangiji na. Fa innahu qad ahsana ilayya wa akramani, saboda a duniya ya kyautata mini, ya karrama ni. Faqalat al mala'ika, mala'iku suka ce mashi: inna lam nu'mar bi dhalik, mu ba umurce mu da haka ba.
Wa idan nida'u min qibalillah, sai ga kira daga wajen Allah, ya kulu yana cewa khallu anhu, ku ƙyale shi, qad wahabtu lahu ma kana minhu, duk abin da ya kasance akan shi ma na yahe mashi, na ban mashi, bi shafa'atil yatimi, saboda ceton wannan maraya din, wa ihsanihi ilaihi, da kuma yanda ya kyautata ma maraya. Qala, mutumin ya ce, fastaiqastu, take Allah ya taimake ni na farka, ban zarce ba. Wa tubtu ila Allah azza wa jal, na tuba zuwa ga Allah game da laifin da nake ta yi na sabo. Wa bazaltu juhdi, na bazzala ƙoƙari na, fi isalin rahmati ila al-aitam, wurin sadar da tausayi zuwa ga marayu. Yace haka na ci gaba da yi. Saboda haka wannan hikaya tana da abin lura a cikinta na ƙoƙarin kyautata ma maraya, duk da ba a san wane ne salaf ɗin ba, ba a san kuma tabbatuwar tarihi ba, tunda ba ma san ko wane ne ba. Almuhim kuma tana iya kasancewa dan ba iya karyatawa, dan mafarki ne. ولهذا قال أنس بن مالك، دليلي kenan ma ya ce Anas dan Maliku ya ce khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, ya ce khairul buyuti baitun fihi yatimun, ya ce fiyayyen gida ko gidaje wanda ya fi shine gidan da a ciki akwai maraya, yuhsanu ilaihi, ana kyautata mashi. Wa sharrul buyuti, amma mafi sharrin gidaje fa, baitun fihi yatimun yusa'u ilaihi, gidan da ke da maraya ana munana mashi. Wa habbu ibadillahi ila Allah ta'ala man istana'a sun'an ila yatimin aw armala. Mafi soyuwar bayan Allah zuwa ga Allah ta'ala shine wanda ya aiki, ya ƙoƙari, ya wani aiki na kyautata ma maraya ko kuma kyautata ma matar da ba da mijinta ya mutu. Idan hadisi ne har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin bai inganta ba. Wa ruwiya anna Allah ta'ala auha ila Dawud, ya ce an ruwaito cewa Allah ta'ala yayi wahayi ga Annabi Dawuda, ya ce mashi ya Dawud, kullil yatimi kal abir rahim, ka kasance ma maraya kamar uba wanda yake mai tausayi. Wa kullil armalati kazzauji shafiq, ka kasance ma matar da bata da miji, mijinta ya mutu, ka kasance mata kamar miji wanda yake mai tausayi, mai jin kai. Wa'alam kama tazra'u kaza tahsud, ka sani kamar yadda kai shuka haka zaka girba. Ma'anahu, ma'anarsa, annaka kama taf'alu, kamar yadda kake yi, kadhalika yuf'alu ma'aka, kai ma haka za a yi maka. Kenan kana kyautata ma marayu, kai ma a kyautata maka, a kyautata ma marayunka bayan baka. Ai la budda an tamuta, ai ba makawa sai ka mutu. Wa yabqa laka walad, kuma yara su wanzu bayanka, yatimun marayu, aw imra'atun armala, ko kuma matarka ta zamanto armala wadda bata da miji, mijinta ya mutu. In ga kuma duk kowa ya watse ya mutu ya bakka, kaga ai kai ma ba haka kaso ba ai. Ci duk yayin da ka haifa duk su mutu su bakka, ba haka kaso ba ai. Kai ma mutuwa aka yi aka baka, kai ta ma babu addu'a. To yanzu waɗanda za ka mutu kai ma ka basu na ƙwarai su ta maka addu'a, to sai aka ce duk sun mutu sun bakka. Wa qala Dawud alayhi salam fi munajatihi, ilahi ma jaza'u man asnada al-yatim, ya ce ya Allah ubangiji na, me ya sakamakon wanda ya karfafi maraya ya zama mashi wani ginshiki, wal armala, da matar da mijinta ya mutu, ibtiga a waje, yayi haka kuma dan neman yardarka. Qala, sai Allah ya ce jaza'uhu, sakamakon shi, an adhillahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, zan inwatar da shi a inuwa taron da babu wata inuwa sai wannan, ma'anahu dhillu arshi, inuwa al'arshi na yawmal qiyama, ranar gobe kiyama. To ita ma wannan duka kaga dai magana ce wadda har an kai ta ga Annabi Dawud, tana buƙatar isnadi, tana buƙatar a ji cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, tunda babu wani wanda ya zamani da Annabi Dawud a cikinmu, babu kuma wani wanda ake ma wahayi ballantana a sanar da shi cewa ga yanda aka yi, dole a jiyo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan maganganun suna buƙatar isnadi, suna buƙatar tabbataswa. Kuma yana ganin saboda ƙurewar lokaci ba za mu yi da ɗayar hikayar ba.
Abin da ya gudana daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya share tasirinsa a cikin zukatanmu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.